Lamarin nan fa akwai ban tsoro. Dan Umma har yanzu ba labari.
Sarki dan Umma. Ai gaskiya dan Umma ya gamu da jarabta wallahi, sai dai addu'a kawai Sale.
Kaga Haruna fa nan kai kake ta ba mu shawara cewa ya kamata mu rinka kula. Amma san abin duniya muke ta abin nan, gashi daga rakiya dan akuya ya je barbara ya dawo da ciki.
Ai dama gaskiya daga ƙin gaskiya sai ɓata. Duk irin abubuwan da nake gaya muku ba ji kuke yi. Haka fa nan muna zaune. Kawai daga wani mutum ya zo da mota yana neman gidan wai malam mai gobe da nisa. Carab bayan fa an makwatance, amma mutumin ne ya ke kasa kasa ya ce wai shi lalle bai gane kwatancen nan ba, sai dai a raka shi. Shi kuma haka kawai dan Umma ya taro ya ce shi bare ya je ya raka shi. Ya je ya dawo wai har ya bashi wasu kuɗi 5,000, ya zo yana kirgawa. Kawai sai ya ce mana bara ya kama ruwa. Daga kama ruwan nan sai ihunsa muka ji. Muka ji yana maganar ai gaba ɗaya babu al'amura.
To wai yanzu shi dan Umma a wani matsayi yake?
Banda abin ka Sale, wannan matsayi kuma zaka ce dan Umma yake ciki? Ai lamarin nan sai dai addu'a kawai. Ya sa ai.
Allah ya yi fa ba da ni za a kwashe ba, dan da abin sa zan yi.
Ato, kuma dai kwaɗayi dai a ci gaba da yi.
Kai matsala.
In dai za a ci gaba da kwaɗayi a ci gaba da yi. Sai kawai ba a san halin da yake ciki.
Gaskiya Allah dai ya tsare.
Kuna nan ashe.
Jimami muke ta yi dan Umma.
Yaya dai?
Dan Umma.
Har yanzu dai?
Wai har yanzu shiru?
Zazzabi ma ni nake ji wallahi.
Har yanzu ba labari.
Dole komai maka ji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba na iya cin komai. Ƙarshe yanzu rayuwata ta koma idan zan yi fitsari sai dai in yi ta baki. Ina da lafiya ta. In dai mutum bai koma ga Allah ba, ba a ga mai halitta ba. Allah ya sa mu tsira. Kalli dai muna tare lafiya da
Ka yi haƙuri.
Kai haƙuri dan Umma.
To ya zan yi? Taimake ni, akwai mafita?
Akwai.
Yanzu dai ka gane kawai ka zo mu ɗan tafi haka mu ɗan dudduba, in Allah ya sa muka yi dace sai a dace da yadda ake nema.
Ka duba fa ka ga har zazzaɓi na.
Komai ma ka yi.
Idi, Idi, wani irin haƙuri zan yi?
Za a yi ta addu'a, kai haƙuri. Dan Umma, kai haƙuri.
To me zan yi a duniya?
Za mu ci gaba da bincika mu ta addu'a, za mu ci gaba da bincika mu ta addu'a.
Me zan yi a duniya, Idi? Eh, ka zauna a duniya ba kaya.
Mu je mu zauna mu yi addu'a in Allah ya da Allah zai kawo.
Wani rayuwa ce wannan? Eh, me zan iya yi?
Kai haƙuri.
Mu je, zo mu je.
Za su dawo. Kai haƙuri.
Shikenan ka zama fanko?
Kana kallon al'amari amma al'amari ya fi ƙarfinka.
An shafe.
Gidana ga al'amari amma al'amari ya fi ƙarfina.
An shafe ka, za a yi.
Gida lafiya na ga ka zo ka zauna ko sallaman ka fa ban ji ba. Lafiya?
Aiki dai bari lantana. Wato al'amarin ɗan Umma ne ya rikitar da ni wallahi. Ya bani tsoro abin da ya faru gare shi.
Me kuma ya faru da ɗan Umma mai gida?
Aiki dai bari kawai. Wannan al'amari shi dai a taya shi da addu'a.
To, amma kuma menene me zaka ɓoye min mai gida ka gaya min mana?
Ke dai ki bari kawai zan gaya miki. Yanzu zai samu min ruwa na sha kawai.
To shi kenan.